A yau dai Majalisar Shura ta Jihar Kano ta zauna da malamin nan Malam Lawan Triumph, wanda ake zargi da kalamai waɗanda ake ganin ba su dace ba ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda gwamnatin jihar Kano ta kafa wani kwamiti a cikin kwamitin shura waɗanda aka ba su alhakin zama da Malam Lawan Triumph domin su ji daga bakinsa a irin zarge-zargen da ake masa, bayan wasu daga cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga jihar Kano da sauran garuruwa sun yi ta koke-koken cewa ya kamata a zauna da malamin domin a tuhume shi akan irin waɗannan maganganu da yake jinginawa Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda Majalisar Shura ta jihar Kano ta karɓi wannan koke-koke kuma ta duba su, inda ta sa wannan rana inda aka zauna da malamin domin a ji daga gare shi. Malamai da dama dai sun yi ta tofa albarkacin bakinsu akan wannan ƙadiyya. Sai dai a yau wannan ƙadiyya ana ganin kamar ta zo ƙarshe, inda malamin ya je gaban kwamitin shura inda ya yi kalamansa masu kama da neman afuwa, wanda yanayin kenan da ya baiwa kwamitin shura ɗin dama suka zauna da malamin tare da jan hankalinsa da yi masa nasihohi, inda kuma ya tabbatar da ce musu ya ɗauki waɗannan nasihohi da aka masa kuma a shirye yake da ya je gaban kowane malami domin a yi masa nasiha, a gaya masa gaskiya, kuma zai ɗauka.
Da aka ga abin da ba daidai ba wanda na yi, za a iya kira na. Kuma wallahi da duk wanda suka sani sun san zan iya takowa in zo gidan kowane ne cikin malamai a matsayin gidana ne, gidanmu ne, don in zo in ji nasiha kuma in ji faɗakarwa. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara muku lafiya, Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Allah ya yi wa shugabanninmu jan gora, Allah ya ba su ikon sauke nauyin da ya ɗora musu, Allah ya haɗa mu akan abin da yake so ya yarda da shi, Allah ya raya mu da imani, ya kashe mu da imani, ya tashe mu tare da masoyinmu wa annabi da wasiddiqin wa shuhada'i wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.